Ubaid Malik kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ubaid Malik kashi na uku mun tsaya ne a inda Abal tare da Amminsu suka jiyo Fadima da Nuru suna magana akan cewa tana ɗauke da ciki a matsayinta na budurwa. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ƙarar sakin kofin silba suka ji daga bakin ƙofa, take suka juya da sauri cikin firgici. Ganin Ammi har da Abal tsaye ya sa Fadima fara rawar jiki cikin tsananin tashin hankali. Nuru kuwa zamewa ta yi ta zauna, al'amarin na isarta, sam kanta baya iya ɗaukan doguwan pressure. New York. Setin akwatunanta guda biyar cif aka jera mata cikin mota guda ƙirar Mercedes Benz. Ta fito daga bedroom ɗinta sanye cikin wata doguwar riga Tokian Royal Satin Gown red color mai kyau wadda ta fidda kyanta da kyan jikinta, hannunta riƙe da handbag na Akins. Irin kamshin da take fitarwa mai yawa zai sa ka ƙara tabbatar da ta ajiye aure. Tun daga cikin ɗakinta ta fara saukowa cikin yanayinta na yanga da aji kamar koyaushe. Afiya da ke falo zaune riƙe da hannun Farhad da ke kuka kamar ranta zai fita, tana ganin fitowar mom ɗin tasu ta miƙe tsaye ita ma, idanunta na fara tsiyayar da hawaye. Ta fara girgizawa mom ɗin tasu kai tana cewa, "Please mom, no. Mom, please, please and please, no." Ita ma Lailar tana son 'ya'yanta, tana son kasancewa da su, sai dai ta san ko za ta yi mushe Ubaid Malik ba zai bar mata 'ya'yansa ba. Don haka tunda ta san za su samu kyakkyawar rayuwa tare da dad ɗinsu, ba za ta wani damu ba. Ta ƙaraso ta rungume su, suka ƙanƙame ta suna kuka suna roƙonta. Sai ba su haƙuri take yi tana cewa, "Za ku yi alfahari da mom ɗinku idan kuka ga ta zama cikin top 20s insha Allah." Zamewa ta yi za ta wuce, Farhat ta maƙalƙale ta tana sakin sabon kuka cikin firgici tana kiran sunanta. Ganin haka hankalin Afiya ya tashi sosai. Mom ɗin da gaske tafiya za ta yi, bata sanya za ta yi ta hana ta tafiya ba. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta kira Nagis Muhammad Khalib Dela, asalin kakan dad ɗinta, tsohon Nagis, wanda shine mafi soyuwa da shakuwa a gurin dad ɗinsu, saboda shine ya riƙe sa tun yarintarsa, saboda mahaifinsa da shine ya kamata ya zama sarkin yanzu ya rasu, sai ƙaninsa ya hau bayan an ɗaura masa mahaifiyarsa, wanda har yanzu shine asalin sarkin Dela Giza na yanzu, mahaifiyarsa kuma sarauniyar Dela Giza. Hakan ya sa kakansa shine mafi kusanci da shi a rayuwarsa, don ma shine ya tsaya masa aka taka dokar mulki ya bari ya auri Laila Umar, masoyiyarsa da suka yi karatu tare, 'yar asalin Ghana da suka haɗa a can Francisco. Duk da ba wai wani yabawa Khalib yayi da Laila ɗin ba, amma saboda farin cikin Ubaid ya sa shi amincewa, ya kuma rufe idonsa ya taka doka. Don haka yake da burin ƙarawa Ubaid Malik mata, amma Ubaid yana da ƙa'idojin rayuwarsa, don haka abin bai yiwu ba. Akwai lokutan da ba a kiran Khalib kamar dad ɗinta, da shi ma akwai lokacin da ba a kiransa, amma yau dole za ta kira shi saboda shi kaɗai ne zai hana wannan rabuwar, saboda iyayen nata babu wanda ya tsaya ya saurare ta. Cikin sa'a kira biyu, a na uku aka ɗaga. Cikin sauri ta yi bayanin ita wace ce, tana son magana da Khalib. Sanin matsayin Ubaid da iyalansa a gurin Khalib yasa aka kai masa wayar cikin girmamawa aka miƙa masa, ya karɓa saboda sanin ba a kawo masa waya sai mai mahimmanci idan ba shi ya ce a kawo ba. Tana jin nutsatsiyar muryar Khalib ta natsu, jikinta na rawa za ta fara masa bayani, ta ji dirin motar dad ɗinta ya dawo, wanda ya sa gabanta faɗuwa. A nutse ya zuro dogayen kafafuwansa da ke sanye cikin black loafers kafin ya fito ga baki ɗayansa cikin brown suit da ta fiddo da dukkanin hasken fatarsa ta asalin Amraha Ethiopiano. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san shi ne ya haifi Afiya, saboda kamar da suke yi ta yi yawa. Duk da kamar yadda ba za ka ce Laila ce ta haifi budurwa kamar Afiya ba, haka kai tsaye shi ma ba za ka ce shi ne ajiye budurwa ba, saboda kyawun jikinsa. Duk da ya fara girma bai rabu da gymming ba, ma'ana motsa jiki. Uwa uba a jikinsa asalin kyawunsa yake tare da izzarsa da take cikin jininsa da har gobe fresh take zamar masa. Don ko ita Lailar har gobe duk gayinta da kyanta da ajinta raina kanta take a gabansa. Shi yasa har gobe take kishin zama wadda za ta tsayi da kanta, duniya ta santa da sunanta ba da sunan wani ba. Ciki ya nufo, kamshinsa na canza atmosphere ɗin gidan. Afiya na ganin hakan ta fara faɗa Khalib abin da yake faruwa cikin natsuwa da sauri. Daidai shigowarsa, Farhat ta saki Laila ta yo kansa da gudu ta faɗa jikinsa, tana sakin sabon kuka wanda ya sa sake tsuke fuskarsa tsaf, wadda ta sa Laila ɗauke kai daga kallonsa.
Ta nufi ƙofa za ta fita, bai ce mata ƙala ba. Haka ma Afiya kafafun Lailan da suka fita ta ƙurawa ido. Daidai Kalif ya gama jin komai zai yi magana suka ji da daɗin muryar dad ɗinta da ta ratsa har cikin wayar zuwa kunnen Kalif ya ce, "Na datsa igiyar aure na da ke kan, na sake ki. You are free to go, Miss Laila Umar." Ɗib Afiya ta ɗauke wuta cikin tsananin tashin hankalin jin abin da dad ɗinta ya faɗa. Kamar daga sama ta ji muryar Kalib cikin ikonsa na tsohon sarki ya ce, "Ki dakatar da ita in ji ni." Muryar tana rawa, idanuwanta dishi-dishi ta ce, "Mom, Kalib ya ce ki tsaya kar ki tafi in ji shi." Kin juyowa ta yi bayan sarai ta ji mai Afiyan ta ce, sai dai ba za ta iya ba. Ta ɗaga kafafunta ta isa gaban motar da aka buɗe mata ta shige, suna kallo ta yi tafiyarta. Idanuwanta na cikowa da hawaye ta maida tana ƙoƙarin kawar da abin da yake taso mata, sai dai ta kasa, sai ta fashe da kuka tana rufe fuskarta da hannuwanta har suka fice daga katuwar harabar gidan. Murya na rawa cike da firgici Afiya ta ce, "Kalib, ta fita, ta fita ta bar mu." Wani numfashi Kalib ya sauke a karo na farko a tarin rayuwarsa da wani ya bijire masa kai tsaye kamar a gaban idansa, wanda shi kansa Ubaid hakan ya sa dukkanin wata sauran ƙaunar Laila ta ƙarasa fice masa daga zuciya har abada. Cikin wace irin murya mai babban sauti Kalib ya ce, "Ki sanarwa da mahaifinki ina buƙatar ganinsa cikin gaggawa zuwa Dela." Zubewa Afiya ta yi akan kujera tana sauke wani irin kuka, tana cusa kanta cikin tafukan hannayenta da suke rawa. Kamar zai wuce, sai kuma ya ji Afiyan na buƙatarsa a yanzu, saboda ya san tana cikin raɗaɗi. Cikin takunsa na zallar ratsuwa na asalin jinin sarauta ya tako ya iso gabanta tare da miƙa mata hannu. Ba tare da ya yi magana ba ta ɗago jajayen idanuwanta da ke tsiyayar da hawaye ba ƙaƙƙautawa ta damƙe hannunsa tana kiran sunansa a hankali cikin kuka mara sauti. Janta ya yi, Farhat na jikinsa, ya haye sama da su zuwa ainihin babban ɓangarensa da ke ɗauke da ƙaton falo. Katon falon farko da na biyu wanda bai yi girman na farkon ba. A cikin falon na biyun a nan ƙofar katon master bedroom ɗinsa take. Ita kuma Laila ƙofar bedroom ɗinta na tun a falon farko. Su kuma su Afiya ɗin suke da manyan bedrooms ɗinsu guda biyu a ta cikin falo na biyu da ke ƙasa, ita ɗaya Farhat ɗaya. Amma a ɗakin Afiya ɗin take kwana da Farhat saboda ta zama tamkar ita ce uwar Farhat ɗin, duk da akwai tarin nannies da masu aiki da ke kula da su duk su duka ɗin, saboda sam tun tashin su kafin ma haihuwar Farhat mom ɗinsu ta bar wa masu rainon su ɗawainiyar su. Sam bata da lokacin kanta ma bare na 'ya'yanta. Koyaushe tana gurin aikinta. Ita a dole so take sai ta gina sunanta, duniya ta san da ita. Shi yasa a cikin kadaici Afiya ta taso har sai bayan zuwan Farhat duniya ta samu sauƙi, saboda duk da akwai masu kula da Farhat, ita kan ba ta bar musu ragamar Farhat ɗin ba duka, musamman da watan ta 10 cif a duniya Laila ta yaye ta, bata nono. Tun Afiya bata iya ɗawainiyar Farhat ba har ta iya. Shi yasa Farhat ɗin duk duniya ta fi shakuwa da Afiya da dad ɗinta. Duk da tana son mom ɗinta, amma ta fi son dad ɗinta da Afiya. Ita ma Afiyan saboda sanin mom ba lokacin su take da shi ba, yasa girman dole ya hau kanta duk da ƙananan shekarunta. Ta zama ita ce madam ɗin gidan. Dole masu aikin gidan kaf umarninta kawai suke jira, saboda ita suka gani matar gidan ko lokacin jininta ba ta da shi bare su kuma su tsane ta ba, tunda ba ta da lokacin su ma bare ta musguna musu ko wulaƙanta su ko tozarta su. ‘Ya'yanta dai kam suna tsananin son su da ƙaunar su tare da tausayin su, duk saboda mahaifinsu Ubaid Malik, wanda suke tsananin jin daɗin aiki a ƙarƙashin sa duk da tsananin muskilancinsa da ikon mulki da ke jininsa, amma bai da tsanani ko tsauri ko kaɗan. Table ɗin lunch aka gama gyarawa, ya ja 'ya'yansa suka isa dining room ɗin. Farhat kam har ta sake wata ganin ga dad ɗinta ga Afiya, to ita kan bata da damuwa tunda dama haka suke rayuwa, mom bata nan koyaushe. Afiya ce dai sai da ƙyar ta iya tuttura abincin, shi ma ta ci ne saboda kawai kada dad ɗinta ya shiga damuwa. Shi kanshi dad ɗin ya ci ne kawai, sai dai babu wanda ya isa ya ce ya karanto ko kuma ya fahimci halin da zuciyarsa da tunaninsa suke ciki. Yana ci ne cikin natsuwarsa kamar koyaushe, haka ya ci abincinsa. Ranar bai sake fita ba, yini yayi da yaransa cikin tsananin kulawa da ƙauna har dare suka yi dinner, suka je suka yi sallah da wanka suka kwanta. Afiya na rungume da Farhat a jikinta, sabbin hawaye masu zafi suna gangaro mata. Washe gari ma tare suka yi breakfast da dad ɗinsu, su suka fara wucewa school da driver ɗinsu kafin shi daga baya ya fice. A hankali kwanakin suka fara tafiya, damuwa ta shige Afiya saboda yadda ta sanya rabuwar iyayenta cikin ranta, har abin ya fara taɓa karatunta. Komai ba ta ganewa a makaranta. Tun ana mata magana har sai da school ɗin suka nemi dad ɗinta suka yi masa bayanin kwata-kwata ba ta gane komai na karatu, ko exams ɗinta ga baki ɗaya babu wanda ta ci. Hakan yasa ya rage wa kansa aiki sosai saboda samun lokacin zama da yaransa, don a Afiya idan aka yi wasa za ta iya samun matsalar ƙwaƙwalwa ma. Kullum takan kira mom ɗinta, amma bata wani ɗagawa, bata bata lokaci, ba sa samu su yi magana. She is always busy with aiki, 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 aiki kullum. Hakan ya fara sanya Afiyan jin haushi, musamman da ita mom ɗin bata taɓa kiranta ba, sai dai ita ta kira ta. Bangare ɗaya ga dad ɗinsu yana iya ƙoƙarinsa, duk da kasancewarsa mai tarin abubuwan yi, amma duk ya takaita saboda su 'ya'yansa. Sai hakan ya sa ta fara dawowa hankalinta, ta ji ina ma dad ɗinsu zai samu farin ciki kamar kowane namijin. Hankali a hankali trauma ɗin rabuwar iyayenta ya sake ta, saboda watanni da aka ɗiba tuni ta sakewarta. Yanzu suna rayuwarsu cikin walwala, musamman mom Sara da ke kula da su sosai, yanzu kamar ita ce ta haife su. Matar da tun haihuwar Afiya amman Ubaid ta aiko musu da ita daga Dela Giza, gashi nan har yanzu tana tare da su tana musu aiki, dan mata zama kamar kakarsu. Amma mom Sara suke ce da ita, saboda tun Afiya na karama da farko ma ta ɗauka ita ce ta haife ta, sai da ta yi wayo sannan ta san cewa Laila ce ta haife ta. Amma duk da haka ƙaunar kamar uwa haka take mata. Yanzu gidan rayuwarsu suke kamar dama ba abin da ya taɓa shiga tsakaninsu na wani rashi a gidan. Hakan yasa hankalin dad ɗinsu kwantawa, ya mai da hankali kan harkokinsa, musamman idan yana dubin shekarun sauka mulkin Nagis Abdulsamad Muhammad Khalib, wato sarki na yanzu, kanin mahaifinsa kuma mijin mahaifiyarsa, wanda saboda yana yaro ne mahaifin nasa ya rasu, yasa aka bashi mulkin kafin shi ɗan nasa Ubaid ya girma, wanda sam shi yanzu ba wannan mulkin yake so ba. Shi yasa bai taɓa sha'awar zama kusa da mulkin ba, yayi nesa da su saboda ma kada son abin ya samu damar shigarsa. Amma gashi lokaci na son karatowa. Ana cikin hakan Kalib ya ga lokaci na ta ja, zaman Malik guda bai yi masa ba, babu mace a tare da shi, ma'ana babu gurin sauke bukatarsa. Samsam Ubaid shine jika mafi soyuwa a zuciyarsa, kuma wanda yake ji cikin ransa fiye da 'ya'yan da ya haifa. Don haka ba zai so wata mushkila ta ɓangarensa ba ko kaɗan. Zai masa shirin na gesteti ya tafi da ita inda yake kafin ya fara nazari da duba inda zai samo masa matar da duniya za ta shaida, matar da ko inda take aka ce matarsa Laila, da ta watsa masa ƙasa a ido ta kalla ta san ta yi babban kuskuren da har abada ba zai gyaru ba. A jiya ɗaya daga cikin amintaccen bayinsa da tun iyayensu na da rai suka yi masa bauta ya yi tunanin Yonas, wanda cikin wa'inda aka ba mawa sauyin inci shi kaɗai ne mai ya mace wadda za ta so a matsayin Negesteti. Wani irin numfashi ya sauke a hankali yana gyara kishin gidarsa akan katuwar shimfiɗar babbar dadduma mai tsananin laushi da ya yi sallah bai tashi ba. Yana azkar ya numfasa tare da ɗaukar wayarsa da ke gefensa ya kira nambar da za a yi masa kiran tsohuwar jakadiyar margariyar matarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ta ta iso. Aka yi mata iso, tana shigowa ta zube ƙasa tana kwasar gaisuwa ba tare da ya ɗago ba. Cikin wani irin iko irin na tsohon sarki ya ce, "Akwai sabuwar Nagesteti ya daga wajen bawa Yonas, dan tsohon amintaccen bawa na Ilyas. Ina so ki je ki min bincike a kanta. Gamsasshiyar tabbatarwa nake so, kuma a sirrance zancen zai zama. Ki je ki dubo ta da kanki, ki tabbatar da ingancinta. Idan ta isa ta zamo wadda Ubaid Malik zai iya haɗa shimfiɗa da ita, wadda zai iya tafiya da ita can ƙasar da yake kafin a samu wadda za ta maye gurbin igiyoyin aurensa. Idan yarinyar bata kai ba, a tara bayi mata, a zaɓi wacce ta fi tsohuwar matarsa komai, a killace ta a nan cikin Dela, a fara kulawa da ita, ana bata gyara kafin zuwan sai tafi da ita, ko kuma kafin na aika masa da ita. An gama, Kalib mai Dela da Giza." Juyawa ta yi da hanzari don zuwa cika umarninsa. Cikin sauti mai amo ta ji ya ce, "Babu wanda zai san Ubaid Malik ya rabu da matarsa, babu wanda zai san Negestetin ta Ubaid Malik ce." Da sauri ta zube a ƙasa cikin girmamawa da tabbatarwa ta ce, "Duk ranar da wannan zancen ya fita ta hanyata, na ba da kaina a cire fansan cin amanar da na yi." Jinjina mata kai yayi, ta miƙe ta fice tana sake basa gaisuwa. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan za mu tsaya a cikin wannan labari, sai ku biyo mu a cikin na gaba don jin ya za ta kaya. Shin ta kai a ba mawa Ubaid Malik ita?